A'udhu billahi samil alim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwana wannan majamu'a, gani na ƙara dawowa ɗauke da mashahurin sirri mai ban al'ajabi mai insha Allah. 'Yan uwa, wannan sirri na iyayenmu mata ne. Dan mata iyayenmu ne, dole mu girmama su insha Allah. Eh, wannan sirri ba matan ma masu juna. Insha Allah wannan sirri idan aka yi shi in dai mace tana da juna, insha Allah cikin yardar Ubangiji in dai an mata wannan sirri an ba ta tana sha, ita kanta za ta samu lafiya, ta sauka lafiya. Ɗan da ke tattare da ita shi ma zai samu lafiya. Eh, insha Allah. Wannan 'yan uwa, da zarar an ce matarka tana da ciwo, kina da shi, ana so a raba lafiya da wannan abun junan, to sai a ga aikin da za a yi. Shine, baƙara ake samu, Suratul Baƙara za a rubuta ta gaba ɗayanta. Idan an rubuta ta gaba ɗayanta, za a samu, za a rubuta ta ƙafa uku. Ƙafa uku ake rubuta. Idan an rubuta ta ƙafa uku, za a rubuta Ƙul huwallahu ƙafa bakwai, Falaki bakwai, Nasi bakwai. Na'am. Idan an rubuta wannan, za a samu ruwan ma'uwardi. Idan an samu ruwan ma'uwardi, sai a idan ba a same shi ba, a samu ruwan mazauni ko kuma rijiyar da ba ta ƙafewa, sai a wanke. Idan aka wanke, za a sa ruwan mai yawa ya kasance kamar ruwan shan ta ne. A ɗauki tsawon kwana 3 tana sha ko kwana 7. Ruwan ma ya kusan ƙarewa, za a iya daɗawa. To ina mai tabbatar muku cikin yardar Ubangiji in dai an yi wannan, insha Allahu ba dai a ce wai an zo haihuwa ma a lamun lafiya za a haihu, za a raba lafiya. Insha Allahu cikin yardar Ubangiji wannan mashahurin sirri ne mujarrabi. Eh, ita kanta za ta samu lafiya, ɗan da ke cikin ma zai samu lafiya. Izinin yin aiki da wannan shine a yi mana sharing a danna subscribe.